Assalamu alaikum, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan gida mai albarka, gidan Ƙissatu TV, domin jin tarihin annabawan Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyyu ba'dahu wa ala alihi wa ashabihi wa sallam wa ba'da. ‘Yan uwa masoya annabin ni'ima, annabin daraja, annabin albarka, annabin ɗaukaka, annabin haske, annabin rahama, mai kujera ɗaya ƙwaya ɗaya tallin tal a fadar la ilaha illallah, bin Abdullahi Rasulillahi, alaihi salatu wassalam. Na faɗa Allah bai irin annabi ba, shi annabi wani abu Allah ya jera masa, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa amana, ya fi kowa cika alƙawari. Shi kadai Allah ya haɗa sunansa da nasa, shi kadai Allah ya ƙirƙiro sunansa a cikin sunansa.
Kuna ci gaba da sauraron wannan tarihi wanda yake zuwa kai tsaye daga bakin Sheikh Ubale Yahaya Adakawa. A ci gaba da saurare lafiya.
Shi kadai Allah ya sa ibada, shi kadai ifi kowa iya kyakkyawar ɗabi'a, shi kadai zai magana Allah ya ce ba kai kai ba mu muka yi, shi kadai zai aiki Allah ce aikin ba kai kai ba mu muka yi aiki, shi kadai ne wanda in Allah ya fushi zai saukar da Allah daga barin fushin, shi ne wanda zaka taba shi Allah ya fushi, shi ne wanda Allah iya bi ɗabi'arsa, shi ne wanda Allah ya tarbiyyarsa, shi ne wanda Allah ya tsarkake shi, shi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce kai ne imani, kai ne musulunci, kai ne addini. Shi kadai ne wanda Allah isa sunansa a kalmar shahada. In zaka musulunta sai da annabi. Ashhadu an la ilaha illallah wa la sharika la wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai ka faɗa haka. Yaya? Na sha gaya muku, duk abin da za a motsa Allah sai an sa manzo Allah. Ba sa shi ba? Ko musulunci zaka sai da annabi. Kai yau in ka mutu a kabarinka, a kabari ma Allah ya ce ku sa mun shi a ciki. In an ce man rabbuka, waye Ubangijinka? Qala rabbi Allah. Wa man nabiyuka? La ilaha illallah. Shi kadai zaka ce nabiyina Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Sai ka faɗe shi. Da za ka faɗo ni wallahi mala'ikun duka za su yi. Su ce to mu wannan Allah ya ba mu gashi annabin rahama. Dan kuma mun ji ka faɗo waye wannan? A kabari Allah bai bar annabi bai ce sai an tafi da shi. Allah mai wannan matsayin yaya? Duk inda za ka je kai wata magana sai ka sa annabi. In dai kana so Allah ya karɓi maganar. To ƴan uwa, wannan ƙasar Albidaya wan Nihaya na awa 500 kullum na faɗa. Ba ana faɗa ba ne dan an yi, a'a. Allah ne ce wala in shakartum la azidannakum, idan ne muku kyauta kuka gode mun ni Allah sai in ƙara muku. Tun daga annabi Adam, ina yawan gaya muku wannan karatu dan ya rinka shiga kwakwalwarku. Tun daga annabi Adam ake annabi mursali, annabi mursali, annabi mursali, annabi mursali, annabi mursali. Ba a taɓa samun annabi ɗan gwagwarmaya wanda ita sa Allah la ilaha illallah ta karɓa a ƙanƙanin lokaci sai manzo Allah. Kisa ake ce man nabil malahimi, annabin ɗauki ba daɗi, ka ji sunansa. To ƴan uwa, Allah bai mana kyauta ba, bai mana albarka ba, bai mana yarda ba, sai da ya ba mai kyauta ɗan masu kyauta, mai albarka ɗan masu albarka, mai ni'ima ɗan masu inima, mai arziki ɗan masu arziki. Duk duniya ba mai arzikin Abdullahi sai da Amina. Kowa yana cin arzikinsu. Waye baya cin arzikinsu? Ba cin arzikinsu. Ka haifi ɗa. An gane? Albarkar ɗanta ya same ta, darajar ɗan ta same ta, amincin ɗan ya same ta, arzikin ɗan ya same ta, sai da Amina. Ni'imar ɗan ta same ta, rahamar ɗan ta same ta. Yana ɗan shekara 6 dab da za ta yi wafati, yana zaune akan cinye ta haka an da shi. Sai ce baba, ta ce Muhammadu. Mahaifiyarsa ba. Haba malam, wa zai raina uwa ne wai? Ko akwai shi? Ta kiransa, kiranta. Sai yake ce mata, Ai kina daga cikin wacce Allah yi wa rahama.
Na'am.
Sai ta ce to wane ne Allah? Sai ce ubangijin sama da ƙasa.
Na'am.
Shekararsa 6 fa.
Na'am Shehu.
Ta ce ai ka daɗe kana faɗa Allah nan, ran da na fiye kama sai da ka faɗe shi.
La ilaha illallah.
Uwa ce take hira da ɗa.
Na'am. Gaske.
Me ya rahama? Ta ce, sai ya ce ai wani abu ne Allah yake bayarwa, nan gaba Allah zai tashi wata alƙiyama sai ya ba da rahama.
La ilaha illallah.
To da ake bi ice duk mai suna za a bashi.
Manzon Allah.
Ta ce to ai ina son ka, ice to baba na baki aljanna.
La ilaha illallah. Muhammad.
Kaga kai da baka san hirarsu da babarsa ba, mu da muka sani sai ka shiru.
Gaskiya.
Wallahi al'azim haka suka yi shi da mahaifiyarsa.
Na'am Shehu. Mun gode.
Ice babu, ta ce to ai ni ma ina son ka.
Na'am.
Ta faɗa ne dan ta gaya duniya.
Gaskiya ne.
Ice to baba ke ma na baki aljanna.
Na'am Shehu.
Ce ne ɗaya. Ta ce to babanka fa? Sai ta ce gashi baka gan shi ba.
Na'am.
Sai ce na gan shi, in na gan shi ma zan gane shi.
La ilaha illallah.
Shi ma ki ce na bashi aljanna.
La ilaha illallah.
Sai di Abdullahi. To malam kai ya baka aljanna, kai a janabin sama, bare wanda suka tsuguna suka haife shi.
Gaskiya ne wallahi. Gaskiya ne.
Eh, a ce komai na Allah nasa ne.
Na'am.
Ka sai an gaya mama.
Ina.
Yasa ƴan uwa, Allah ya ce da annabi wa amma bi ni'mati rabbika, ka zamtar da ni'imar da muka yi maka.
Na'am. Wa hadis.
Wannan ba ni'ima ba ce? Ai ni'ima ce.
Gaskiya ne.
A ce Allah subhanahu wataala ya ba ku annabin da in ku riƙe shi kun masa hidima Allah zai muku hidima, shi ma annabin zai muku hidima.
Gaskiya ne. Na'am.
Wannan annabi ba za a yi ma hidima ba?
Dole.
Me ake masa ma?
Na'am.
Eh, kawai fa zama ne fa a faɗa abin da Allah ya faɗa kansa.
Na'am. Gaskiya ne.
Dan na ce annabi ya fi kowa kyan ɗabi'a, ya fi kowa iya kyauta, ya fi kowa iya magana, ya fi kowa iya gaskiya, ya fi kowa iya cika alƙawari, ya fi kowa sanin Allah, ya fi kowa san Allah, ya fi kowa sanin bautar Allah, ya fi kowa iya bautar Allah.
Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah. Manzon Allah.
Shi ya nuna ma yanda za a yi bautar Allah ɗin.
Na'am Muhammad.
To menene wannan?
Gaskiya ne.
Allah ne ce wa innaka la ala khuluqin azim.
Ya Rasulullahi.
To yaya? Za a kai ka masa?
Ina.
Allah ikalla ice kana da ɗabi'a wannan ni Allah ina son ta kyawawa, kuma ɗabi'ar mu Allah ce al'azim mai girma.
Gaskiya ne. Na Muhammad.
Allah ya ce ɗabi'ar takawa mai girma ce.
Manzon Allah.
Shi yasa na gaya muku Allah ne iman ladabi kuma ya tarbiyance shi.
Na'am.
Shi yasa yana shekara yana ɗan wata 2 a ciki.
Na'am Shehu.
Sai dai Abdullahi mahaifinsa ya fati.
Na'am.
Yana shekara 6 a duniya mahaifiyarsa ce wafati.
Na'am. Na'am.
Yana shekara 8 kakansa wanda mahaifinsa Abdul Muttalib ya wafati.
Na'am. Na'am Shehu.
Yana ɗan shekara 10 kakarsa sai da Barratu wacce ta fi Amina ta wafati.
Na'am. Na'am.
Yana ɗan shekara 12 Wahabi wannan ya fi Barratu a ya fi Aminas ya wafati.
Na'am Shehu. Na'am.
Ka ji maganar nan.
Na'am.
Shi sa Allah ya ce mu za mu yi tarbiyyarka. Allah ya ce ni ne ma tarbiyya. To wannan Allah ima tarbiyya, wace irin tarbiyya za gani a gun wannan? Za ta kidayu?
Ina.
Za a iya kiyaye ta?
Ina.
Za a iya saninta?
Ina.
Yace addabani rabbi fa ahsana ta'dibi.
Na Muhammad.
Ce ni Allah ne mun tarbiyya kuma i kyautata tarbiyyata.
Manzon Allah.
Za a same tarbiyya irin ta sa? Duk duniya ba mai kyauta irin ta annabi, ba mai halaye irin na annabi, ba mai kyau irin na annabi, ba mai iya tafiya irin ta manzan Allah, ba mai lafazi filla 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 dalla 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 irin lafazin annabi Muhammadu.
Gaskiya babu. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ko bai iya komai nasa daban ne.
Manzon Allah.
Shi sa ka ji na ce Allah da kansa fa wannan magana fa malam ba karama bace.
Na'am Shehu. Gaskiya ne.
Ba bawan Allah ba ne?
Bawan Allah ne.
Amma billahi lazi Allah ka faɗa manzan Allah ya dafa ta dama da hannun kudura.
La ilaha illallah.
Ice ni ne Allah amma ne imani da kai.
Gaskiya la ilaha illallah.
Ka ji maganan nan. Ka san imani kuwa?
Allah ta da
To mun san kuma Allah bai da zuciya, ba mutum ba ne.
Gaskiya ne.
Amma ce na yi imani da kai duk wanda na halicce shi in dai ya yarda da ni imani da kai.
Dole.
Ice na yarda da kai habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wanda iya yarda da ni yarda da kai.
Manzon Allah.
Ina son ka habibi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk mai so na iso ka.
Manzon Allah.
Ina girmama ka habibi. Duk Duk wanda yake son martaba ibiyo ta wajenka.
Manzon Allah.
Kai mai albarka ne, ni Allah na baka albarka ta.
Annabi Muhammad.
Duk mai son albarka ta izo wajenka.
Manzon Allah.
Kai mai daraja ne, na ɗau daraja ta na baka.
Manzon Allah.
Duk mai son daraja izo wajenka.
Manzon Allah.
Kai mai haske ne, duk wanda ya samu haske gunka izo ya ɗausa na haske daga haskenka.
Annabi Muhammad.
Dan Allah wanda Allah yake mai wannan tagomashi. Ba za ka tafi da shi ba?
Alhamdulillah. Dole.
Da aka ce shine addini, za ka yi addini ba shi?
Ina.
Da aka ce musulunci, za ka yi musulunci ba shi?
Ina.
Da aka ce imani, za ka yi imani ba shi?
Ina.
Da aka ce komai na Allah sai da shi, za ka yi abu na Allah babu shi?
Ina.
Sallah sai da shi ke na ɗaya, azumi sai da shi, zakka sai da shi, haji sai da shi, la ilaha illallah sai da shi, shiga masallaci
Biyu, uku, huɗu, biyar, dole.
Na'am.
sai da shi, sannan haƙƙin iyaye sai da shi, haƙƙin makotaka
Shida. Bakwai.
Na'am.
sai da shi, haƙƙin abotaka
Takwas.
Na'am.
sai da shi, an gane haƙƙin zumunci sai da shi, duk abin da zaka motsa na aikin alhairi sai ka sa Annabi Muhammad.
Tara. Na'am. 10. Sallallahu alaihi wasallam.
Waye bashi? Allah.
Allah kenan.
To in baka dafa shi ba, baka riƙe shi ba, baka laɓe a jikinsa ba, baka karkato gunsa ba, bai zame ma junnatun bagar kuwa, kaya asara.
Manzon Allah. Gaskiya ne.
To wa zaka riƙe?
Babu.
Kowa.
Allah annabi ya riƙe.
Gaskiya ne.
La ilaha
Ba magana ta kare.
Haka yake.
Allah ya riƙe annabi ba shikenan ba.
Ni wala. Haka yake.
Tun ba goshi, ba kwankwaso, ba gaɓoɓi, Annabi Muhammadu ya bauta wa Allah.
Na'am. Na'am. Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Yaya? In kana takamar bauta to shine uban masu bauta.
Gaskiya ne manzon Allah.
In kana takamar sanin Allah shi kowa sanin Allah.
Manzon Allah.
Allah fa da kansa.
Na'am Shehu.
Na taɓa gaya muku maimaita dan abun ya shige ku.
Na'am. Na'am Shehu. Mun gode.
Mutanen Makka ne fa izo ina cewa aba Allah a bauta maka a shirka, wai Aba Jahal.
Na'am. Na'am.
Ka ji ba? Sai fito yana cewa wai kai dan gidan Abdullahi tun baka haife ka ba muke bauta Allah. To Lata da Uzza suke bauta.
Kare lafiya.
Shi kuma annabi ba su yake nufi ba. Mun girme ka, mu sa'annin annan yayyan mahaifinka ne ma. Wai sa Abu Lahabin, sa Abu Talib.
Na'am.
Allah kare lafiya.
Sai Allah ya turo Jibril, na gaya muku ayat.
Na'am.
Ka je ka gaya mai igaya duniya, yace qul in kana lirrahmanu waladun fa ana awwalul abidina.
Karatu ga hujja.
Ka ce musu duniya duk ka gaya mata. Da ina da ɗani Allah, kai habibi da ka san ɗan. Domin kai ka fara bauta mun tun ba goshi ba kugun da za sun ba alƙibla ma.
La ilaha illallah.
To ka abar ma ba ita.
Na'am.
Ba ce alƙibla ba, to ba ka abas. Ka fara bauta mun tun a sama, kai bauta tun babu babu. Ka zama akwai, ka zama akwai.
Manzon Allah.
Sannan ka fitar da akwai.
Manzon Allah.
Ake mun akwai na bauta.
Annabi Muhammad.
Wa zai kamo annabi?
Wallahi.
Annabi ayi algaba ta mala.
Kara lafiya.
To masu wannan matsayin ba su ake rikewa ba.
Dole.
To ƴan uwa kamar inda na faɗa.
Mun gode.
Ana fitar da salatai na manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mun yi salatin Annabi Ibrahim Khalilur Rahman alaihi salatu wassalam.
Na'am. Amin.
To yanzu za mu yi salatin Annabi Isa.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala
Auka nabi.
ya ce da Annabi Isa, wannan da na jingina shi da sunan naka yi masa salati.
Na'am. Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Annabi Isa, ya Rabbi, sarki na gare ka, ya Rabbi, girma na gare ka, ya Rabbi, buwaya na gare ka.
Na'am. Na'am.
Ni Isa bawanka ne, ɗan baiwarka Maryam. Yaya zan masa salatin?
Na'am.
Duk wanda Allah ya ce masa salati baya iyawa. Sai Allah ya ce Isa, kai ma'aikinmu ne. Wancan ma'aikinmu ne habibi.
Sallallahu alaihi
Amma ba dan shi ba da ban kirkire ka na kirkiri annabta da banzanci na baka ba.
San Allah.
Ba dan shi ba da littafin ma ba zan baka ba.
Na'am.
To ka ce ni Allah in masalati, Isa na san ba ku isa ku yi masalati ku ƙara min habibi ba.
Sallallahu alaihi
Ka ce in salatin ni na san yadda nake ƙara shi a salat.
Na'am.
Annabi Isa ne ba.
Na'am.
Ruhullah. Sai Allah ya ce da shi, ya ce Jibrilu ka gaya masa, ya ce ni Allah in salati.
Na'am. Na'am.
Jibrilu ya gaya Annabi Isa, Allah ya Isa Allah ce to ka ce salatin, kai kuma ka sarrafa salatin.
Na'am.
Sai ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin
Na'am Shehu. Sallallahu alaihi wasallam.
allazi ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad wa ala alihi
La ilaha illallah.
Na'am.
wa sallama taslima.
Amin.
Kaji abin da ya gaya masa.
Na'am.
Ka ji maganan nan.
Na'am.
Annabi Isa ɗan Maryam Ruhullah ya ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad allazi yati min ba'di ismuhu Ahmad.
Alaihi Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ka ji maganan nan.
Na'am.
Yace Allah kai salati ga shugabanmu Annabi Muhammad wanda zai zo a bayana sunansa Ahmad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah kai tsira a gare shi kuma ka sallama masa.
Kenan.
To kai malam, mala'iku suna cewa Allah ma isallama annabi, kuma shi ce su faɗa ɗin, kuma suka faɗa.
Na'am. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ce ne ɗaya.
Na'am.
Annabi Isa da wannan kalma sai ga Jibrilu.
La ilaha illallah.
Allah ce ka faɗi salatin fa ya shiga.
Na'am.
Sai ya ce ya Jibrilu, a roƙi Allah an ƙara ɗaya. Sai Allah ya ce da Jibrilu ka ce ƙara.
La ilaha illallah.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin khairul mursalina sayyidil kaunaini wa ali wa sallama taslima.
La ilaha illallah.
Kaji har Annabi Isa ya gano Annabi shine sayyidul kaunaini. Ya san shine khairul mursalina. Wai fiyayyen manzanni a manzannin Allah kaf.
Na'am.
To an ce ba shi Annabi Isa ya san ruhul lahi ne.
Na'am.
Yana da matsayi gun Allah na kun fa yakunu ne.
Na'am.
Amma ya ji Allah ya ce ba dan shi ba da ban kirkire ka ba, da ban halicci annabtaka da manzancin ka ba, ba dan shi ba littafin ka ma da ban baka ba.
La ilaha La ilaha illallah.
Kaga ya san to wannan tafiyar fa a laɓe da annabi. Shi sa i gano annabi ne sayyidul kaunaini, wai shugaban kasantattun nan guda biyu, duniya da lahira.
Na'am.
Malam, abin da yasa nake mai ta wannan wajen, wani ne yake cewa wai ai a rubuce ba inda aka ce a ce masa sayyidina, kawai an ce Allahumma salli ala Muhammadi.
Na'am. Na'am shi.
Wai ai shi kuma an tambaye salati bai ce a ce masa sayyidina ba. Kaga wannan karatu ne wannan?
Na'am.
Yanzu ba nake gaya muku ba Allah da kansa yake cewa ya annabi tarbiyya.
Na'am. Gaskiya.
To wannan Allah ya mata tarbiyya za a sa mai ladabi irin nasa?
Na'am.
Dan Allah akwai mai ladabin sa?
Na'am.
To kalli fa, ban ce annaba ba su ladabi ba, amma kalli Annabi Musa da zai tafiya shi da wannan Haddur.
Na'am. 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 Na'am.
Zai tafiya shi da Haddur, kaga kan ya tafiyar me ya ce? Sai ce ya rabbi, a duniya akwai mai ilimi na?
Na'am.
Aka bai faɗa. Ka ji maganar nan fa.
Na'am shi.
Ba ina nufin bai da ilimi ba Annabi Musa, dan ka a canja min karatu.
Na'am. Na'am. Gaskiya.
Sa ice Allah akwai mai, Allah ya ce akwai. Sai aka haɗa shi da wannan ma ake zargin ba annabi ba ne.
Na'am.
Haddur.
Na'am.
Wasu sun ce annabi ne, amma ya ce ma fa'altu an amri, ba abin da na aikata sai Allah ne ya umarce ni a cikin suratul, a cikin qala.
Na'am. Na'am.
An gane ai.
Na'am.
To kaga a nan da shi fa aka haɗa shi, amma da ya je gun annabi Haddur din, ka gane, suka jeru za su yi wannan tafiya, yaron sa Yusha'u, ai mun yi karatun a baya.
Na'am. Na'am.
Ya tafi da shi, Allah ya turo Jibril, wannan kifin na ninka inda duk ya shiga a nan za ku samu wannan bawan Allah cikin Baharai ne. Suka to kifi ne fanko ƙato haka bangwalele, mutum huɗu sai su ci su koshi.
La ilaha illallah.
Musa ya gasa shi, sai aka ce ma wannan kifin inda ya fada nan ne wajen, kuma ya ga kifi a gashe.
Na'am.
Allah ya ce a ku ci kifin ku, amma inda ya fada nan ne wajen.
Na'am.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
An gasa kifi amma Allah ya baka wannan umarnin yaya? Ai ka san umarnin umarnin ne.
Gaskiya.
Suna tafiya da yaron su Yusha'u a cikin jaka.
Na'am.
Suka yi tafiya, suka yi tafiya, ce kai ba mu uzurin nan. Yace kanka ci kan. Aka yaga farar tsoka suka ci, suka koyi, suka sha ruwa, suka kuma tafiya. Sai da kai ci biyu, suka yagi nan, suka yagi nan.
Na'am.
Aka kuma tafiya, suka kuma ci. Sai aka je jikin wata bishiya, annan Musa sai ya kwanta yana bacci. Habdir shi ma Yusha'u ya bacci.
Na'am.
Sai kifin nan kusa da wani ruwa ne sai ya fito fap fap, sai fita daga cikin wannan jaka, sai ya faɗa ruwan zarga hanyar sana.
La ilaha illallah.
Aka ta suke gaba kaɗan, sai annan Musa ce kai ɗauko kifin nan, ce ah ai inda muka zauna muka yi nan ya faɗa, ce ai nan muke nema.
Na'am.
Zo mu koma, sai ga hanyar kifin nan ai hanyar kifi ba.
Na'am.
Ka taɓa ganin hanya a ruwa?
Na'am.
La ilaha illallah. Allah kai ka isa.
Gaskiya.
Sai ce da yaransa koma daga nan, ni ta nan zambi. Ya saba wannan jaka ba komai a ciki, kawai ina zuwa da ya taka gun ruwan sai ga hanya ta miƙe ta cikin ruwan fa.
La ilaha illallah.
Irin ka tafiya yana ƙasar ruwan bai shiga mu ido da kunna ba, sai an go wani mutum a ƙasar ruwan akan buzu a zaune da almajiransa.
La ilaha illallah.
Wali ne, ce kuma annabi ne.
Na'am. Na'am.
Amma su nake da su ba waliya ba ne. To ka shiga ruwa yanzu mu ba waliya a zamanin mu ba su ba, ai sun yi irin wannan.
Gaskiya ne. Na'am.
Amma kaga ishi shiga yana zuwa ce salamu alaikum, sai suka ce kaji wani jahili. Annabi Musa ne fa mai zance da Allah, amma dan Allah ya nuna masa kar ka ce kafi kowa. Ya ce duk duniya akwai mai ilimi irin nasa, kimiyya aka bashi. Amma sai ga almajiran wani Sai ya ce kai, wannan ya ninka ni ba adadi, in ji Hadari yake gaya musu. Annabi Musa mai zance da Allah ne. Yace alaikum salamu, sannu kalimullah, sannu mai zance da Allah. Ka ji ba?
Na'am.
Bai girmama shi ba?
Ya girmama shi.
To ka ji ba inda ya gaya masa sannu mai zance da Allah. To ba magana zan ci gaba ba.
Na'am.
To dan Allah dan annabi ka ji maganan nan. Haka fa aka yi da Annabi Musa da wannan. Amma ka kalli girman Annabi Musa da martabarsa da abin da ya yi. To amma kalli annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi idan ya zo taro sai kowa irin ganin ma kamar fa annabi a wajen. Saboda ladabi da tawazu da rashin nuna shi ba kowa ba ne kuma shine kowa ne.
Manzon Allah. Manzon Muhammad.
Shi kowa ne yafi kowa kowa ma.
Manzon Allah.
Amma baya irin wa'annan abubuwan. To ba za mu ji daɗi ba?
Dole.
Ba za mu yi murna ba?
Dole.
To shi sa to ƴan uwa wajibi ne shi manzo Allah haka Allah ya kirkire shi.
Na'am.
To shi sa annabi Isa dan Maryam alaihi salatu wassalam kaga salatai guda biyu yau manzon Allah.
Amin. Na'am. Sallallahu alaihi
Sai Jibril ya ce ya Musa, ai ya Isa, Allah ya karɓi wannan salatan da kai.
Alhamdulillah.
Allah ya ce Jibrilu ce tsarki ya tabbata ga Allah.
Na'am.
Ina Mika'ilu? Ya ce gashi. Ya ce kira shi.
Na'am.
Ga Mika'ilu. Allah ya ce ina Israfilu, ina Azra'ilu, kaga su huɗu kenan.
Na'am.
Sai Allah ya ce wannan salatin na Isa dan Maryam ku yaɗa shi a gun mala'iku. Jibrilu tsarki ya tabbata ga Allah, girma na gare ka, boya na gare ka, kamar ya za a yi? Allah ya ce ku hudun ku yi salati 100,000 100. Kowane bawa na tun daga sama ta ɗaya.
Na'am.
Duk wani mala'ika ban ɗauke ma ba, sai salati 100,000 100 adadin su ni kaɗai na sani Allah. Aka kama salatin annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan salatin na annabi yan uwa, wallahi ina yawan gaya muku, shine garkuwa tak.
Na'am. Na'am. Sai.
Kaga Allah da zaka je gun ran alkiyama ya tsaye da kai, in yi ganka da salatan annabi da yawa, har dariya zai ma.
Na'am. Ya ƙara lafiya.
Yace bawa ka zo da abin da nake so. Bawa ka zo da abin da nake so. Ka zo da muradina.
Manzon Allah.
Ka zo da taskata.
Manzon Allah.
Ka zo da mabudina.
Manzon Allah.
Ka zo da kofata.
Manzon Allah.
Ka zo da aljannata.
Manzon Allah.
Ka zo da rahamata.
Manzon Allah.
Ka zo da ni'imata.
Manzon Allah.
In ka zo da sallah, azumi, zakka, ji Allah ba zai ma wannan murnar ba.
Gaskiya ne.
Na rantsi da Allah sai ce ku bincika.
Allah.
Allah kuwa bincika.
Na'am.
Ba an ce ce farkon hisabi ba sallah. To idan salatin annabi bai ka wannan sallah da kake gani ko, billahi allazi ba za ta ƙwace ka ba, salatin annabi Muhammad zai ƙwace.
Na'am, shi. Sallallahu alaihi wasallam.
Ka to mala'iku tun daga sama ta ɗaya 100,000 100, wa san adadin su? Mala'ikun sama ta ɗaya sun fi na duniya yawa. A tattara aljanu da mutane da mala'ikun duniya, mala'ikun sama ta ɗaya sun ninka mu uku.
La ilaha illallah.
Amma la ce tun daga ɗaya har ta bakwai kowa ya salatin.
Na'am.
Sai ta balle da salatin annabi Isa dan Maryam. Suna ta yi, suna ta yi. Allah ce mala'ikun sama ta biyu kowanne salati 100,000 100. Mala'ikun sama ta uku kowa salati 100,000 100.
Na'am.
Mala'ikun sama ta huɗu kowa salati 100,000 100.
Na'am.
Mala'ikun sama ta biyar si salati 100,000 100. Mala'ikun sama ta shida si salati 100,000 100.
Na'am.
Mala'ikun sama ta bakwai si salati 100,000 100.
Na'am.
Mala'ikun Sidratul Muntaha si salati 100,000 100.
Na'am.
Mala'ikun Mustawan si salati 100,000 100. Mala'ikun Baitul Ma'mur si salati 100,000 100. Na Lahu da Mabus si salati 100,000 100. Na Al-Kursiyu si salati 100,000 100. Na hijabai si salati 100,000 100. Rana, wata, tauraro si salati 100,000 100. Tsawa, girgije, ruwa, guguwa si salati 100,000 100.
Na'am.
Fada Allah, al'arshin Allah, mala'iku ar-rauhaniyuna Allah ce si salati 100,000 100. Rafarahu si salati 100,000 100. Katabawa salati 100,000 100. Safarawa salati 100,000 100. Allah ce ban ɗauke kowa ba.
La ilaha illallah.
Suka gama tas, Allah ce al'arshi balle ki kama ke ma.
La ilaha illallah.
Ta tafi salatin annabi Muhammad. Sannan Allah ya tattara salatan gaba ɗaya. Ice kowa mu ma 100,000 so 100,000.
La ilaha illallah.
Kuma ladan mun sa a mizanin wannan iwa annabin salati.
Sallallahu
Za ka kamo kamar salati? Ko mala'ikun duniya Allah ya ce su ma yaya? Kowane ɗaya ba ka duba 100,000 100 ba adadi.
Allah ce kowanne ɗaya mun yi 100,000 so 100,000 a sakan Allah zai sallami kowa.
La ilaha illallah. Mun gode.
To ka riƙe salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Billahi lazi ko bala'i ne taso ma an ka riƙe wannan salatin sai ka sha.
Na'am, mun gode shi.
An gane?
Na'am.
Shi sa wajibi ne ƴan uwa.
Na'am.
Da mun ce salatin zan ba shi awa ɗaya. To ya tafi yanzu awa 12.
Na'am. Allah ƙara
To ai annabin faɗi ne da shi. Na ce muku akwai na annaba, sai mun zo akwai na mala'iku.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Akwai na wannan mala'ikun, ba ni sunansu, masu ɗauke da al'arshin Allah. Akwai salatin da suke yi wannan Allah ya faɗa sai su faɗa, za mu zo kansa.
Allah ina nufi.
To annabi waye baya mas?
Babu.
Tunda Allah ya billahi azimu idan Allah ya ce kaza ba wani bawan Allah mai imani da ba zai ba, sai dai wannan Allah aka zare mai imani.
Na'am. Gaskiya ne.
Ai ubangijin kai, to kai waye?
Gaskiya.
Shi sa kullun nake faɗa in ka ji na faɗa abu na maimaita ji na yi.
Na'am. Gaskiya.
Wanda bayan wa ayin kai salati ɗaya ma a haƙƙin annabi nace ƙarya kake yi.
Gaskiya ne.
Ya ne haƙƙin annabi? Ka san haƙƙin annabi? Ka isa ka biya haƙƙin annabi?
Ina wani
Wallahi baka isa ka biya annabi haƙƙinsa ba.
Gaskiya ne. Wani halitta.
To wa zaka iya biya?
Gaskiya. Na'am.
Ma bai ma san annabi ba ma.
Gaskiya ne.
To duk waɗannan salatan in yanzu misali sai na zo ne guda ɗaya shikenan. Manyan malamai sun yarda duk sallah sai ne masalati. Idan ban wannan salatin mun ɓata da Allah.
Gaskiya.
To yaya zan yi? Kai ka ce na ba da haƙƙinsa, wani haƙƙi na bayar?
Babu.
Ba wani haƙƙi da zaka iya biya.
Gaskiya.
Kullum Allah ina so ka je mar da manzan Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Karke salatin annabi. To ƴan uwa, wannan salati na Annabi Isa ɗan Maryam.
Sallallahu alaihi
Kaga dai gashi Allah ya sa mala'iku sun yi 100,000 100 ba.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah ice kowane mala'ika ɗaya mun maimaita salatinsa 100,000 so 100,000.
La ilaha Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah. Allah ka isa.
Gaskiya ne.
Kuma a sakan Allah ya biya kowa. Kuma ce ladan wannan salatan za mu ɗora shi ga bawan Allah ɗan al'umma Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Wanda ya manzan Allah wannan salati.
Sallallahu alaihi Ina.
Kai ka sake? Baka yi wannan salatin ba?
Ina.
Haba malam, dole a riƙe salatai.
Mun gode shi. Gaskiya ne.
Sheikh Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu.
Radiyallahu anhu. Amin.
Na taɓa gaya muku.
Na'am.
Waliyin Allah ne.
Na'am.
Kuma mujaddadi ne.
Na'am.
Kuma na taɓa gaya muku shi ba a duniya aka bashi mujaddadin ba.
Na'am.
A sama aka bashi.
La ilaha illallah.
A fadar Allah.
Na'am.
A gaban Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Jikan manzan Allah Sidi Abdulkadiri radiyallahu shi ya bashi.
Na'am.
Ka san ni in ka ji na faɗa abu sai na kallo.
Gaskiya ne.
Na leƙa.
Na'am.
Na tona.
Na'am.
To ai haka ne ai.
Gaskiya ne.
To ai ba za ka yi mutum ƙarya ba.
Na'am.
Kai waliyin Allah ƙarya?
Ina.
Allah ya damƙe ka. A tsaye da kai ce waliyin nawa da baya sabo na abin da ma'aiki zo i riƙe abin ya kafa shi, kai kuma ka zo kai ma ƙarya, ai ba kyau ma.
Gaskiya ne.
To me amfanin ƙaryan ka yi ta?
Babu.
Na taɓa gaya muku a littafin sa falan ma balagatu arba'ina sunnatu.
Na'am.
Sunan littafin kenan, in ka je kasuwa za ka siyo.
Na'am.
Da ya shekara 40, yallahi lazi in kai zunubi in yi sansana ka san irin laifin da kai wa Allah.
Na'am. La ilaha illallah.
Ka ji wanda wali ya suke, la ilaha illallah.
Muhammadu Na'am.
Ka ji wani wali in aka bashi abu in yi sa a baki ya sai dare gida biyu.
La ilaha
Inda haram sai tana ɗaci sai ya fito da ita.
La ilaha
Ba zai ci haram ba. Sai dai wannan mai zaƙin ya san shine halak.
Na'am.
To irin waɗannan kai musu ƙarya.
Na'am.
To ya ce wannan salatin na Annabi Isa ɗan Maryam.
Na'am.
Idan kana so Allah ya biya ma buƙata.
Na'am Shehu.
Ya kirawo Abdullahi Gwandu, ɗan uwansa ne.
Na'am.
Shi ne ma ya tambaye ya ce shehi mutane suna tambayar mu salatai, ya ce ga sunan da yawa, ku yi salatin Isa ɗan Maryam. Ce wanne ne? Sai ya karanto masa wannan.
Na'am.
Yana karanto ya ce kamar nawa ake yi? Sai ya ce gobe ka zo. Sai ya mafarki da Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Yana kwance sai ga manzo Allah zo da takobi haka a rataye a jikin Annabi. Sai ya ce Usmani, ice na'am ya Rasulullah, ya zo ya faɗi gaban Annabi. Annabi dago kafaɗarsa sai ya ɗau takobin sai ya rata shi Usman.
Na'am.
Sai ya ce wani ƙanena ya ce yana buƙatar a bashi salatinka.
Na'am. Na'am.
Sai ce ai ka ce za ka bashi na Isa. Ya ce haka ne ya ce to bashi adadin da kaga ya kamata.
Na'am.
Sai ya farka.
Na'am.
Da Abdullahi Gwandu zo washe gari sai ya ce masa to ai Jiya ne mafarki na ba da manzo Allah ya ce in ba da adadin da ya kamata.
Na'am. Sallallahu. Na'am.
To mu kun ga annabi ba girma ne da shi a gunmu.
Gaskiya.
Kuma ina da buwaye girma.
Na'am.
An mun tashi bayawa ba ma ba da kaɗan.
Na'am.
Sai ce she ai saboda mutane ce to ban ba kala biyu.
Na'am.
Yace na farkon salatin da annabi Isa yi.
Na'am.
Yace karanta shi 1,100,111.
Na'am. Na'am.
111.
Allah saka da
100,000.
Na'am.
Ai 1,100,000 da dubu ɗari da goma sha ɗaya da goma da 111.
Na'am. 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 Na'am.
Yace karanta wannan.
Allah saka da alkhairi.
Yace shehi me matsayin wani ya karanta? Yace in ka karanta shi abu 10 zai same ka.
Na'am. Na'am.
Ku lissafa mun.
Na'am.
Na farko ba za ka yi talauci ba a duniya har abada, ba kai ba talauci. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Na biyu za ka rinka ganin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku Allah zai azurta ka.
Na'am.
Na huɗu gidan da za ka zauna in baka da shi to ga gida ya zo ma.
Na'am.
Dukufa za ka samu gida.
Gaskiya ne. Na'am. Allah saka da Na'am.
Abin hawa ne baka da shi dukufa za ka same shi.
Na'am. Allah saka da alkhairi.
Ka ji biyar?
Na'am Shehu.
Ice abu na shida Allah zai cika zuciyarka da san annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Irin yadda Allah ya cika zuciyar annabawa da manzanni da mala'iku da san annabi. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Abu na bakwai ice za ka kwanta kabarin ka salin alin.
Na'am. La ilaha illallah.
Duk wani bala'i na kabari da ake faɗa ba zai same ka.
Na'am.
Abu na takwas za ka tashi da imani a ran alkiyama.
Na'am. Na'am.
Abu na tara za ka zo gaban annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da wannan salatin da kai da kuma salatan da mala'iku suka yi maka.
Na'am.
Za ka shiga aljanna kai da annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Dan Allah yaya ba dace ba?
An dace.
To salatin annabi ne za ka ji ana cewa za ku yi kafaɗa da annabawa, za ka yi mutu da imani ka tashi da imani.
Na'am.
Amma duk waɗannan abu da kai idan Allah ya tona ko Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
To ai abin da ya sa mutane ba sa fahimtar wani abu.
Na'am. Na'am.
Idan ka zo kana takamar kai kayi salatin annabi, kayi ai kayi sallah, kayi azumi, kai kayi kaza, kafuwa ne. Me kafuwa ne?
Na'am.
Ba a gane ba.
Gaskiya ne.
Wallahi alazim anasi ba a gane dan aljanna ko dan wuta sai da alamatul ahl janna sab'atun wa alamatul ahl nari sab'atun.
Na'am. Na'am Shehu.
Alamomin yan aljanna bakwai ne, alamomin yan wuta ma bakwai ne.
Na'am. Na'am.
Kaji fa?
Na'am.
Yace na farko an yakuna wajahu malihan, fuskarsa sakakkiya da ya ganka salamu alaikum, to alamar dan aljanna ce.
La ilaha illallah. Na'am. Na'am. Saka da.
To nan zan baku.
Allah ƙara lafiya. Allah ji ganya.
Littafi ne ana sai da shi, sunansa alamatul ahl jannatu wan nari.
Na'am. Na'am.
Ka je kasuwa ka siyo.
Allah ya ka Allah ƙara lafiya.
Wai na dan haska muku ne. Ta yan wuta kuma an yakuna wajahu abusa, fuskar ta zama ɗaurariya ce da kaga sai haka.
Allah ƙara lafiya.
Ba fa wani abu zai ma ba. Sai ya sha kunu kicin kicin. To annabi ce alamar yan aljanna bakwai, alamar yan wuta bakwai.
Na'am Shehu.
Amma wata ran zan karanto muku su, amma dai na gaya muku littafin.
Na'am.
Ka je kasuwa ka ce aban alamatul ahl jannatu wan nari, alamar wuta da aljanna.
Na'am. Na'am.
Za a ɗauko a baka sai ka siyo shi.
Na'am. Mun gode.
An gane? To kaga idan ka duba malam ga abin da Shehu Usman bin Fodi radiyallahu ta'ala anhu ya gaya wa ɗan uwansa Abdullahi Gwandu.
Na'am. Amin. Na'am.
Ke ne ɗaya. Ice salatin annabi Isa na biyu.
Na'am.
Idan ka zo kana da wata buƙata a gun Allah, bukatan nan ta duniya da ta lahira duka, Allah ina maganinta.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne.
To yi riko da jagaba shugaba a fadar Allah, wannan in yi tauba a yi mahijabi shine manzon Allah.
Manzon Allah. Na'am. Sallallahu alaihi
Ce a karanta wannan salatin na biyu, a karanta shi 7,777.
Na'am. Allah saka
Kullum kai 1,111.
Na'am.
Ka tura Allah bukatunka, Allah ga bukatuna ya rabbi.
Na'am.
Allah abin da za a ci ya rabbi kafi mu sani.
Gaskiya ne.
Allah muna so mun kama kafa da salatin nan na Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi Na'am.
Wannan Annabi Isa yi guda ɗaya ma tak Allah kana biyan buƙata.
Gaskiya ne.
Allah zan yi kamar inda Shehu Usman ya faɗa 7,777.
Na'am. Na'am.
Allah kullum ne alƙawari zan yi 1,111. Abin da nake so Allah gida nake so a bani.
Na'am.
Allah aure nake so a yi.
Na'am.
Na rasa matar ko ita mata Allah aure nake so ne na rasa mijin.
Na'am.
Allah ba jari, Allah aban jari.
Na'am.
A haɗa ni da wani in fita daga kasuwanci.
Gaskiya ne.
Allah in na fita bakin kasuwa haka zan buɗe haka zan rufe. Allah a turo mun da abubuwa.
Na kama kafa da salatin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi.
Allah wallahi duk wata matsala ta ka gaya wa Allah, riƙe salati kai kallon da za su yi da Allah da buƙatar.
Gaskiya. Gaskiya.
Fata fata Allah zai mata kuma ya biya ma buƙatar ka. Saboda haka duk mai ƙaunar Annabi Muhammad na bashi wannan salati.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah saka da alheri. Allah jikan yara.
Ba na son komai, kawai ka je ka nema abun Allah.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah.
Allah saka da Allah jikan yara.
Shi yasa kullum muke cewa matasa ku daure, ku cije, ku daɗa zabura a riƙe Annabi.
Na'am. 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 Na'am shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Mun gode.
Shi yasa wancan bawan Allah Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY, la ilaha illallah,
Na'am. Muhammadu Rasulullah.
la ilaha illallah, la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi Sallallahu alaihi
Masoyin manzan Allah ne. Ni na yarda da shi masoyin Annabi Muhammadin.
Sallallahu alaihi
In ka ji na faɗi mutum na maimaita sai na ɗaga shi.
Gaskiya. Na'am shehu.
Wallahi azim.
Na'am.
Ka ji na rantse ma da ya san matsayinsa a farfajiyar manzan Allah kullum sai kukan jin daɗi.
Na'am shehu. Sallallahu alaihi wasallam. La ilaha illallah.
Da ya san matsayinsa a gun Allah kullum sai kukan jin daɗi.
Na'am. La ilaha illallah.
Da ya san yanda yake a ranar alkiyama kullum sai kukan jin daɗi.
Na'am.
Da ya san da zai kafaɗa da kafaɗa da Annabi Muhammadu su shiga aljanna da ya kukan jin daɗi.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am shehu. La ilaha illallah.
Da ya san yanda Allah zai zura shi aljanna shi SKY Alhaji Kabiru Sani Kwangila, ai da ya kukan jin daɗi.
Na'am. Na'am shehu.
Ai ba a san Annabi a tafaka.
Gaskiya ne.
Ka so Annabi, ka ce a zo a so Annabi, kai kun kulla fa da Allah, kun kulla da Annabi Muhammadu ke na biyu, kun kulla da annabawa, kun kulla da manzannin, kun kulla da mala'iku, kun kulla da manzannin mala'iku.
Gaskiya ne shehu. Sallallahu alaihi wasallam. Shida.
Allah zai ƙyale ka?
Ina.
Ka ce kana yin Annabi?
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah zai yi ka, Annabi zai yi ka, mala'iku su yi ka, annaba su yi ka, manzanni su yi ka, alkiyama ma tana yi da kai.
Gaskiya ne.
To ai masoya annabin su ake so a ranar. To ka so Annabi, ka ce a zo a so Annabi.
Gaskiya ne.
Ka so gidan Annabi, ka ce a zo a so gidan Annabi.
Gaskiya ne.
Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY.
Khadimu Rasul.
Wallahi wannan abun ma baya so ai. Na ce dan me baka so? Kai ka sa ni sai na Abubakar Siddiqu da mutane suke faɗa shi yasa su ba su ba sa su ba. Da fito sai a ce masoyan Annabi.
Sallallahu alaihi
Makoci ne fa na Abubakar Siddiqu, makoci.
Na'am shehu.
Annabi ya ce in makoci ya abinci dan daba ya bai makoci ko kaɗan ne.
Na'am.
Kawai wani makoci zo gun Annabi ce ya Rasulullah, Allah Abubakar Siddiqu kullun sai ya ci nama. Kanshi yana tashi baya ba mu. Annabi ce Abubakar ya ce eh. To Abubakar nawa ya ce naka fa ya Rasulullah. Ya ce in ka ji kanshin naman ka shiga ka ce in ji ni baka haƙƙin makota.
Gaskiya ne.
Ran nan kawai ji gida kaure da kanshin nama. Sai ya rinka haka sai ya ji kanshin nama a gidan Abubakar ne. Sai Abubakar yana wani ɗakin sa na halwa. Ashe ƙaunar Annabi Muhammad tana soya ma zuciya sai a rinka jin kanshi yana fita na nama.
Sallallahu alaihi La ilaha illallah.
Kawai buɗe labule sai Abubakar ya ga mutum yana nema ya sansana makirji. Sai ce kai ya aka? Sai ce Annabi ne ce ka ban nama na. Ce wani nama? Sai ce a'a. Duk da kwanuka an buɗa babu. Sai ce to ai a nan ɗinka nake ji. Ce to kai haƙuri da Allah ka gaya wani. Sai da safiya ta je ce ya Rasulullahi wallahi Abubakar ina son ka. Ce akai? Ya ce wallahi in yi in dare dare hantarsa da zuciyarsa soyuwa take da ƙaunarka.
La ilaha illallah.
Ne zata nama yake ce ashe ƙaunarka ce take fita waje. Ka ji masoya Annabi.
Sallallahu
Ƙaunar ta kai zuciyar a soya ta ta zama ƙanshin nama ta fita dan a raba mutane.
alaihi.
Waye wannan aikin ba Allah ba ne? To idan mutum yana son Annabi Muhammad ka faɗe shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Abubakar Siddiq haka aka rinka masa. Duk motsi sai ya ce ya Rasulullah me za a yi? Duk motsin Annabi fa yana fadar sai a rinka cewa Aisha Abubakar irin kabari wasu na yi, sai Annabi ce ku rinka rabuwa da shi.
Na'am.
Taba wannan fa taba ni ne. Taba wannan taba Allah ne.
Na'am.
Haka fa Annabi ke cewa taba Abubakar taba ni ne. Taba shi taba Allah ne. Kai waye kai?
Gaskiya.
Shi sa to shi ma baya so ake faɗa ce kai ba kai ka sa ba.
Gaskiya ne.
Ya Allah zai sa ka riƙe Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi
Ba za a faɗe ka ba, dole kai haƙuri. Ba ruwana da kai. Ba ruwana da ka bari in faɗi abin da na gani kana hidima ta manzo Allah.
Sallallahu
Mai jin haushi ya ji haushi. Mai ƙaunar ka ya ƙaune ka dan ƙaunar ka da Annabi Muhammadu. Magana ba ta ƙare ba. Wallahi shi ba so kunya ma yake ji. To ai ka riƙe Annabi, fito ka gaya kowa.
Gaskiya ne.
Wancan ya soki Annabi. Ka zo ka ce bai isa ba.
Dan me zai taɓa ma annabi? A zo da Allah ina malamai.
Gaskiya ne.
Ku zo a gaya mana manzo Allah.
Sallallahu alaihi Haka ne.
Haka ne ko ba haka ba ne? Aka zo ka tara mutane. Maza da mata, manya da yara, shehinai da malamai, ɗalibai irinmu.
Na'am. Na'am.
Ka tara su. Ai haka ne mana. Ka tara mutane ka ce a zo. Na sha gaya muku. Na kalli duniya, wallahi shi kaɗai ne mai wannan siffar.
La ilaha
Inda shi to ai zai fito zan san shi.
illallah.
Ni da kake gana akwai tone-tone.
Allah ta
Shi kaɗai ne Alhaji Kabiru Sani Kwangili SKY fito a duniya. Ike wannan hidima akan annabi ne, ban ce maka a wannan zamanin shi ne.
Gaskiya ne. Allah saka da
Haka ne ko? A duniya na ce ɗan Afirka ne.
Gaskiya ne.
A Afirka ɗan Najeriya ne. A Najeriya ɗan Kano ne. Ɗan Kano, ɗan Kano municipal. Kuma ɗan Yakasai.
Gaskiya ne.
Ɗan gidan Alhaji Sani, Alhaji Kabiru Sani Kwangila SKY. Allah ya dafa masa. Shi kaɗai ya fito ce duk Litinin ta duniya a zo a gaya masa Annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi
Kuma wallahi in dai kai malami ne ko ba ruwansa da aqida ka, a'a.
Na'am. Gaskiya ne.
Kana da darajojin annabi da mu'jiza annabi, aiko annabi, hijira annabi, ɗaukaka annabi, zo gaya mana.
Gaskiya ne.
Kana da darajojin matan manzan Allah, zo gaya mana.
Gaskiya ne.
Ka san darajar sabon manzan Allah, zo gaya mana.
Gaskiya ne.
Ka san darajar ahalin gidan manzan Allah, ahalin bait shurafa'u, zo gaya mana. Ka san darajar waliyan Allah wanda suka riƙe annabi Muhammadu, zo ka gaya mana.
Gaskiya ne.
Shi yake wannan.
Na'am.
Allah ya zaɓe shi akan wannan.
Gaskiya ne.
Ka ga ran alkiyama wannan ɗan talikin, la ilaha illallah.
Na'am. Na'am. Muhammadu Rasulullah.
Na gaya muku abin da ya sa ka ji ina faɗan wannan.
Na'am. Na'am.
Na ji da kunne na mutane suna cewa ai abin da za ka yi in ka ciyar shikenan ka gama, sai wani ya taimake ka, ga abin da Allah ya ce bara'atu minallahi waye waye yake wa jamun aya ce ma kai baka ma gane bara'atu din ba har zuwa ƙarshe.
Na'am. Allah Allah
Ka san Allah ya ce ku ciyar da abin da kuka fi so.
Na'am.
To wai in dai kai wannan kai ai shikenan.
La ilaha illallah.
Ko kuma ka zo ka samu almajirai ka taimaka musu ko kai kaza. To da Allah ya tashi mata goma shi sai kuɗinsa ya zama na al'umma annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya gina gidan ya bayar, gidanka ya rushe ita ya maka, ya ba da mota, i ba da mota, i ba da mota, i ba da mota,
Na'am. Na'am.
ya ba da mashina, i ba da kekuna, ya masallacin, ya makarantar.
Na'am. Allah ƙara arziki. Na'am.
Shi ba yayi ba abinci ko iciyar da ɗanye, iciyar da dafaffe, i tura aikin maka da umara.
Yayi. Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
Billahi lazi ka shiga gidan nan ka fito in ya ga dama ya fi wuya a cikin aje maka a dawo.
La ilaha illallah.
Kuɗin baya shakkar su.
Gaskiya ne.
Sai ce ku tafi ku je ku ziyarci Allah, kai ziyara gun Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Shi kadai ne yake irin wannan. Ya tara talakawa da masu kuɗi kuma ya shiga cikin su.
Na'am. Gaskiya ne.
Billahi lazi in yana wasa da talaka ba za ka ce masu ba ne.
La ilaha illallah.
Yaran gidansa ko kowa abokin wasansa ne.
La ilaha
Irin al'adar Annabi Muhammad, irin al'adar Abubakar Siddiqu, irin al'adar Umar bin Khattab, irin al'adar Usman bin Affan, irin al'adar Aliyu dan Abu Dan Kallam wala wajen ba ta yi ba.
Sallallahu Amin. Yayi.
Haka fa ike yi.
Na'am.
In sallah ta zo kuwa raguna raguna, shanu shanu, raƙumai raƙumai.
Na'am.
Kuɗi ko yana sun kama yana yi haƙuri.
La ilaha illallah.
Ko ba ƙaramar kyauta yake ba.
Na'am.
Wallahi yana baka ina yi haƙuri.
Na'am.
Ya baka fa baka haƙuri.
Na'am.
Ija ka gu ɗaya kai banda shi yake wannan. Duk ba gasu muna gani ba.
Na'am.
To da Allah ta goma shi sai ma wannan. Na ƙarshe sai aka haska mas mutane da kansu suka sama khadimu rasulullahi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Khadimu rasulullahi.
Sallallahu alaihi
Wai mai wa manzan Allah hidima. Ai hidima annabi da wannan ya zauna gaban annabi ya hidima.
Na'am.
Da wannan ya hidima a yanzu sunansa khadimu rasulullah.
Na'am.
Sai dai shi wancan za a ce sahabin annabi ne, wannan ce masoyin manzan Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ba ita ba ne?
Gaskiya ne.
Bayan Allah duk ka tattare su a gunka.
Gaskiya.
Kai kowa wayo. Su ko in can tunanin su ma wancan aikin nasu zai kuɓutar da su a gun Allah. Sai ce kuma a zo a gaya mutane a haska musu so annabi Muhammad.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Billahi lazi mutanen da ni kai na suke mu waya na ƙasashen nan ba sa kirguwa.
Na'am.
Ku duk shaida ne.
Gaskiya ne.
Ai masa addu'a wannan mutum kaza kaza kullum ai haka ake so.
Gaskiya ne.
An gane?
Na'am Shehu.
Sannan aka zo wasu mutane suka fito ƙarara suka ce la ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Suka fito da bakinsu.
Na'am.
Suka ce da a yi maulidi ƙwara a yi luwaɗi.
Ya
Duk kowa ya ji wannan. Don me ake wannan maganar? Maulidi fa na Annabi Muhammadu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi sa da na bincike ne bincike sai ce to ai dan maulidi Allah ne.
Gaskiya ne.
Shi ya fara yi kuma na fara hujjoji. In ba haka ba ne ka fito ka ce da ni ba haka ba ne. Ni na gaya ma littafin, kai gaya littafin da ya ce da ka je gun maulidi ƙwara kai luwaɗi, gaya min shi. Billahi allazi la ilaha illa ba littafin.
Gaskiya ne.
Ni kuma ga littafin da Allah ya maulidin.
Na'am.
Ba gashi na faɗa ba. Na ce ka ɗauki Muhammadu Rasulullahi. Ya fi shekara 300 a duniya, ya fi shekara 500 littafin.
Na'am Shehu.
Ka je ka duba.
Gaskiya ne.
Ka ɗauki Mawahibul Ludanniya, ta fi shekara 500.
La ilaha
Tun ba kai ba kakan kakanka.
illallah.
Ka ɗauki Habibi ya Habibi Rasulullahi. Ka je ga tarihin Annabi Muhammadu. Ka ɗauki Qaliyar Ashfa'i, ka je ga Annabi Muhammadu a ciki. Ka ɗauki Nurul Absar, ka je ga Annabi Muhammadu. Ka ɗauki Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullahi. Ka je ka ga Annabi Muhammadu a ciki. Ka ɗauki Al Anwar wal Misbah fil Afkar na Ahmad al-Bukari. Ka je ka ga Annabi Muhammadu. Kuma duk gashi an gaya ma, sai ka ƙi faɗa abin da ba hujja.
La ilaha illallah.
Ai kamata ya mutane ma, wallahi mutanen Kano ku gode wa Allah. Ta godiya ga Allah. Duk wanda ya zo mata magana muna kallon sa.
Gaskiya ne.
Mu kuma faɗa Allah ne yayi.
Gaskiya ne.
Kuma shi ya farfaɗa.
Na'am Shehu.
Kuma ka gani a littattafai. Kai kuma ba ka da littafin da zaka ce an ce duk wanda ya je gun maulidi kwale je gun luwaɗi, billahi allazi la ilaha illa ba littafin.
Gaskiya ne.
Kawai shikenan dan al'adar ka ce sai ka zo ka gaya mutane ka ce su su ne. Haka ake tsari.
Na'am.
Saboda Allah ka ji maganar nan tana ƙona mana zuciya. Muna zaman mu a jihar mu lafiya lafiya, a ce ma 'yan Kano ne suke wannan magana, ba abun kunya ba ne.
Gaskiya ne.
Kana can wani garin ku ka zo ka jebo mana kalma da za ta ta mana da hankali.
Gaskiya ne.
Mu Kano lafiya lau muke zaune, ba ma faɗa. Annabi annabi, manzan Allah manzan Allah rasulullahi. Shi muka sani ai. Duk inda ka duba zikiri ake. Sallan nan ba ta fice mu.
Gaskiya ne.
Kuma kawai ka mulmulo magana, me kai kama wancan magana?
Gaskiya ne.
Ka zo wannan aka yi maganta, ka zo ka ce iyayen annabi yan wuta ne. La ilaha illallah.
Muhammadu Rasulullah.
Ni kuma na ce ka duba fa, duk ma ba dan wuta yanzu.
Na'am. Allah ƙara lafiya.
Ka san dalili?
Na'am.
Ai tambaya ta za ku yi.
Na'am.
Kaga dai shedan shine farkon kafiri.
Na'am.
Tun asaba suka fada suka bata da Allah.
Na'am.
Amma ba cikin wuta. Ce ne mun ɗaya.
Ɗaya.
Darmashilu baya cikin wuta.
Biyu.
Kafiri ne.
Na'am.
Jalijan baya cikin wuta.
Uku.
Kafiri ne.
Na'am.
Kudaru baya cikin wuta.
Hudu.
Kafiri ne.
Na'am.
Shaddad bin Adin ya ce ma shi Allah ne. Baya cikin wuta.
Na'am.
Namarud bin Kan'ana ya yi kiran rububiya ya ce shi Allah ne. Baya cikin wuta.
Na'am.
An gane?
Na'am.
Ka ɗauko min Fir'auna.
Na'am. Bakwai.
Ya ce shi Allah ne.
Na'am.
Baya cikin wuta. Ga yaron Hamana baya cikin wuta.
Na'am. Na'am.
An gane?
Na'am.
Musan Samiri baya cikin wuta.
Tara. Na'am.
Duk kafirai ne wa'annan.
Na'am.
Ƙaruna baya cikin wuta.
10. Na'am.
Ka banci wannan?
Na'am.
Duk wa'annan fa sai kiran rububiya.
Na'am.
Suna masu alloli ne. Allah ya kashe su amma har yanzu ba a saka su a wuta ba.
Na'am.
Kana ji na?
Na'am, Shehu.
Sannan ka dawo zamanin Annabi Muhammad. Da ko Aba Jahal ba sa shi a wutar ba.
Na'am.
Ɗauko Utubatu ɗan Rabi'a ba cikin wutar.
Na'am.
Ɗauko Umayyah ɗan Halfin ba cikin wutar.
Uku. Na'am.
Abdullah bin Qami'a ba cikin wutar.
Hudu. Na'am.
Uqbatu ibn Abi Mu'aydin ba cikin wutar.
Biyar. Na'am.
Musailamatul Kazzabi ba cikin wutar.
Shida. Na'am.
Kan gane? Akadabi ibn Huyay ba cikin wutar.
Bakwai. Na'am.
Asi dan Wa'ili ba cikin wutar.
Takwas. Na'am.
An gane? Shajjaru ba cikin wutar.
Tara.
Ka'ab ibn Asharaf ba cikin wutar.
10. Na'am.
Abdullahi ibn Ubayy ibn Saluli ra'asul munafiqina.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk waɗannan ba a sa su a wutar ba. Ka san dalili?
Na'am.
Shi Allah tsarinsa sai an je alkiyama ya tashi kowa sai ya karanto shi ɗan ce kai yaya ka ja ka ja na ja, me hujjarka?
Na'am, Shehu. Na'am. Na'am. To.
Yinka ne babu kai.
Na'am.
Kamata an ce kayi kayi, ka bari ka bari, amma na faɗa ka faɗa.
Na'am. Na'am.
Me hujjarka? Sai Allah ya ƙyale shi an ita dama dama.
Na'am.
Kuma ka ce za ka halakar da bayana, to ga bayana ba su halaka ba.
Na'am.
Allah i ba shi hujjoji iri iri, sannan Allah ce ku damƙar.
La ilaha illallah.
To duk kafirai haka za a yi musu.
Na'am.
Sannan Allah in kai laifin wuta sai ya tura ka wuta.
Na'am.
To ko su wa'annan ba su tafi wutar ba sai ran alkiyama.
Na'am.
Kai kuma ka zo ka ce iyayensa ma suna wuta. To ya za a yi wannan karatun?
Babu shi.
Kuma mu muna duba muna gani, mu ba ma karatun kan turmi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wallahi mu muna sai mun ga abu karara sannan mu ma magana.
Gaskiya ne.
To Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY ya fito ya ce a zo a kare darajar iyayen annabi.
Na'am.
Allah ba azzalimi ba ne.
Gaskiya ne.
A ce a gabas da yamma, kudu da arewa, tsakiyar duniya, duk wani ɗan adam na duniya bai kai kima annabi Muhammadu ba.
Na'am. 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 Na'am.
Allah ya ɗauko uwa Sayyada Amina, ya tace ta, ya tankaɗe ta, ya tsarkake ta, ya wanke ta, ya rairaye ta, ya ce ke ce mai cikakkiyar daraja a gunmu, za mu baki aji habibinmu.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Duk wani mai martaba bai kai ɗan da za ki haifa ba. Duk manzancinsa bai kai ɗan da za ki haifa ba.
Manzon Allah.
Duk girman mala'ika na kusa da ni bai kai darajar ɗan da za ki haifa ba.
Manzon Allah.
Allah zalimi ne? Aka ce ajiye mana shi.
La ilaha illallah.
Ke za ki haife shi.
Mun gode.
Da ta zo mala'iku suka zo, annaba suka zo, manzanni suka zo, manzannin mala'iku suka zo.
Na'am.
In ta fito bishiya sai ta rankwasa ta gaida annabi.
La ilaha illallah.
Gashi a jikinta, a sama ko a ƙasa,
La ilaha
Na'am.
ba wacce ta ɗauki arziki irin ta.
Gaskiya ne.
Ka ji karatun nan ba.
Na'am Shehu.
Kuma kawai shi Allah ba azalimi ba ne.
Gaskiya ne.
Idan aka tashi alkiyama, annabi zai shiga cikin wuta, ƴan wutan ma i ciro su daga wutar.
La ilaha illallah.
Sai an rasa mai imani kamar ƙwayar zarra.
Na'am Shehu.
To dan Allah in ka yi adalci, wannan jagora sai da Amina, in ba baka da kunya ba, ai ko karatu ka gani sai ga to waye fitar da karatu, waye wannan magana?
Alaihi salam. Gaskiya.
Qur'ani ma bai kawo wannan magana.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Na'am Shehu.
Kuma da aka ce annabi ya ce kaza kaza, wani sahabi ya zo, duk ƙarya ne.
Na'am Shehu.
Na ce hadisin ifuku ne, kuma hadisin Isra'ilun ne.
Na'am. Na'am.
Hadisin Isra'ilun shine a kirkiro abu a shigar da shi wanda ba haka yake ba.
Na'am.
Wasu ga cewa ana amfani, dan me za ka yi amfani da hadisin Isra'il makaryata?
Gaskiya ne.
Dan me za a yi amfani da shi? Ka gani?
Na'am.
To saboda Allah, to billahi allazi la ilaha illa kowa ya faɗi wannan magana na san ƙarya yake.
Kowa.
Ƙarya yake.
Kowa.
Allah ita ce ta i turo mata mala'iku su rinka su Jibrilun nan ba in ka gan shi an gafarta masa zunubi na shekara 80.
La ilaha illallah.
Shi ba Jibrilu fa, shi kuma so yake ga manzon Allah.
Na'am Shehu.
To ke kuma ke kike ɗauke da annabin kat. Yaya wannan take?
Mun gode.
Ga Sayyidi Abdullahi, mahaifin annabi Muhammadu.
Alaihi.
Ba a taɓa samun uba a duniya irin Abdullahi ba.
Gaskiya ne.
Wa'annan ba za a riƙe su ba. To kai ka fito saboda dasisa, saboda hassada, saboda ƙiyayya ta annabi, saboda gabar manzon Allah. Masu wannan ma billahi lazi ba mu ba ku shawara.
Na'am Shehu.
Duk mutumin da yake taɓa annabi ku daina bin sa sallah.
Na'am Shehu. Mun gode.
Duk mutumin da zai ciwo annabi mutunci ku daina bin sa sallah.
Na'am Shehu. Mun gode.
Ai sallar tana karantar da annabi Muhammadu. Yana faɗar ta dole, yana yin ta dole, sai a baki.
Gaskiya. Na'am.
Wa taquluna bi alsinatikum ma laysa fi qulubikum.
Na'am.
Kuna faɗa a harshe babu a zukatanku.
Gaskiya ne.
Wa tahsibuna hayyinan wa huwa indallahi azim.
Na'am.
Allah ce kuna jin kankanin abu ne, kai abuna abu ne mai girma. Ku rinka faɗa a baki, zuciyarku ina kallo babu shi.
Gaskiya ne.
To duk wanda zaka ji ya kirkiro wani abu dan ya raba annabi wata matsala ko ya take, billahi allazi kakka bi sallah.
Na'am Shehu. Gaskiya ne. Mun gode Shehu.
Kakka bi sallah.
Na'am. Mun gode.
Ka gane?
Na'am.
In laifi yake wa Allah wani zunubi ba ruwana da wannan.
Na'am.
Amma in zai taɓa wancan harkar ta manzo Allah, to wallahi kar ka bi sallah.
Sallallahu alaihi. Na'am. Mun gode.
Da kun je gun Allah sai a ce kai ma munafikin.
Gaskiya ne.
Kaji ya ce annabi kaza, ba su fitar baki ya ba, sai da ya tace itace itace a gida ƙaryar da zai sannan ya fito ya faɗa annabi. Kai kuma ka bi shi, da kai da kun zama duk munafikai. Munafikin kuma Allah sai ya ce a ƙarƙashin wuta, fi darkin asfali minan nari.
Na'am.
Allah ce wutan ma ƙasanta za mu sashi, mu hura wuta da shi. Duk wanda zai faɗi illa manzo Allah munafiki ne.
Kowa.
Ina tabbatar muku da wannan magana.
Na'am.
Kar wani mutum ya bi shi.
Na'am. Mun gode.
Da Allah ya sa ba mu tattauna mun gani ba sai ka zo ka mana wani to mun gani.
Gaskiya ne. Na'am Shehu. Allah ta
Duk abin da za faɗa na ƙarya, Allah ya tace annabi, ya wanke annabi, ya tsarkake annabi, ya ce ba mu da irinsa a fada ta kai.
Manzon Allah. Gaskiya ne. Na'am.
Allah ya ce ba irinka.
Manzon Allah.
Kalli fa kun bai kunun Allah, amma ya ce ice zubin da nema da kanka na iya zubi, kuma na ƙura zubi na, ba zan zubi irin zubin ka ba.
Na'am Shehu. Sallallahu Muhammad. Manzon Allah. Manzon Allah.
To wannan kai me za ka gano a gunsa na illa?
Na'am. Wa maka annabi.
Eh, to yasa ƴan uwa Mun faɗi salatin Annabi Isa.
Mun gode. Na'am.
Kuma na ga falalolinsa.
Na'am.
Yan saura salatin Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam.
Amin.
Sannan mu shiga na mala'iku.
Na'am.
Kuna ji ko?
Na'am.
To ƴan uwa, lokaci yayi.
Na'am.
Saboda haka wallahi duk abin da kuka ji na gaya muku, in ba ku gane ba ku tambaye ni.
Na'am. Na'am.
Amma ina da hujjar da zan baka.
Na'am. Mun gode.
Duk littattafan da in duba, dama ni na taɓa gaya muku, billahi lazi ko ɗan yaro ne ƙarami ya littafi ya fidda sunan Annabi darajarsa, Na yarda da yaron kuma na yarda da littafinsa.
Gaskiya. Gaskiya.
Amma duk girman malami a duniya, idan ya sake ya sa alƙalami ya taɓa darajar Annabi, kowa shi ƙarya yake. Wallahi ban yarda da shi ba. Kawai shikenan.
Na tsara maka an gode.
To saboda haka ƴan uwa, in mun zo za mu tashi kan salatin Annabi Nuhu.
Na'am.
Allah ya ƙara mana ƙaunar Annabi. Wancan bawan Allah wallahi aka tashi alƙiyama, Alhaji Kabiru Sani Kwangil SKY, a zo da iyayen Annabi Muhammad. A ce ya Rasulallah ga dama ya sani Annabi. Sai a ce ina garkuwar iyayena, ina junnatu walidi, ina garkuwar iyayena? A ce SKY ne shi kaɗai ne a wannan zamanin ya fito ya wannan, baya kallon kowa, Annabi Muhammad yake kallo kawai. Alƙiyama a kira shi, Annabi ce to SKY, ga Abdullahi, ga Amina, ga Annabi Muhammad, yanda ka zama garkuwar su yau ni ne garkuwarka. Ka yaɗa sunana kowa alkiyama isan sunanka. Allah yi maraba da kai, Annabi ya maraba da kai, annaba su maraba da kai, mala'iku su maraba da kai. Yace cakumo iyayenka da matanka da ƴaƴanka da kakan har masoyanka to da su. Wa zai ce a'a? To ƴan uwa, shi isa ka ji ina faɗarsa. Wallahi shi baya so na ce ba ruwansa da ni. In ƙyale ni yayi abun faɗa a faɗa.
Gaskiya ne.
Karatukan nan kaf da ake sa shi ɗauki nauyin sawa.
Gaskiya ne. Allah saka.
Wasu ma ganin sai suke wani iri. Mu ko mun san dan fadar Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Duk abin da ya taɓa Allah ya ma albarka.
Amin.
Allah ka dafa masa.
Amin.
Mun gode. Mi salati ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duk rintsi, duk rikici, duk taɓarɓarewa, Allah ka bar mu da Annabi Muhammad.
Amin.
In ka bar mu da Annabi ba rintsi, ba rikici, ba taɓarɓarewa. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, kun saurari karatu daga Sheikh Ubale Adakawa. Kada ku manta, ku yi liking, ku yi share domin 'yan uwa su amfana. Mun gode.